Assalamu alaikum, ‘yan uwana musulmi. Na ji bayanin Profesa Ibrahim Makari, babban limamin ɗin masallacin Central Mosque na Abuja. Shin me yake nufi da wannan jawabi? Ya kamata duk wani musulmi na Najeriya ɗan arewa ya saurari wannan bayani. Sai istinbaɗi daga bakin shi ne na fara jin kalma ihraji, na ce a'a, ikon Allah, ashe ya san ihraji. Ban taɓa jin bakin wannan ba ana cewa ana ihraji a addinin musulunci banda bakinsa. Amma na sha karantawa, sai a faɗi a hadisi sai a ce ga ihraji, duk jahilai ne. Ina girmama shi, amma ƙanina ne, na girme shi. Kuma a addinin musulunci ina cewa waya hini akan sunna, ba akan surutu ba. Akan na haddace surori guda 10 da su nake amfani salloli, amma kuma akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ina iya sallah asuba har in mutu da sura guda ɗaya, su ne suratul Ra'ad. Kun san dalili? Ayoyi 43 ne. Manzon Allah ya ce, wato marar yawa sallah aya sura wadda za ka karanta ko kuma aya wadda za ka karanta marasa yawa ita ce 40, to ita 43 ne. Ilimi kenan, ka ba Allah hujja. In na karanta ta har na mutu, me zai ce min Allah? Sai in ce gani, duk masu karanta 288 ɗin nan, ina ruwa da su? Ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya ce kenan. Abin da ya ce kenan, ya ce ba ruwan shi. Ya ce ko ɗan Tijjaniya ne ba ruwan shi da shi. Wannan ba maganar wato gaskiya gaya muku ba. Shi ɗan Tijjaniya ne, amma ya ce kada ku saki ku yadda. Ya ce university, na yi university, na yi aikin likita, na sha wahala. Wallahi ba wani musulmi wanda ya sha wahala inda yana aikin likita, don saboda ba na karatun jarabawa shekaru na biyu sai mako 4 ya rage a yi jarabawa. Wa zai ci jarabawa? Anatomy, physiology, pharmacology, mako 4 ka ce ka ci jarabawa? Wallahi ba ka iyawa. Ku tambayi masu aikin likita. Da na koma Tudun Wada mako 3 nake yi, sai jaraba ta rage mako 3 sai ci bari fara karatu. Wa zai cin jarabawa? To wallahi na sha wahala. Don saboda lokacin nan ina karatun tafsirin ɗin Ƙur'ani da na Yusuf Ali. Ba ka haɗa addinin musulunci wallahi da science, ka zaɓi ɗaya. Wanda suke science, in dai kana aikin likita, to wallahi ka sa addinin musulunci ƙasa. Ka tabbata cewa ka samu hanya ta rayuwa ta duniya. Kamar yadda Abubakar Muhammadu Gumi ya ce mani, ya ce in je in koyi aikin likita ya fi ya bani, ya fi ya samo mani makarantar da zan je in karatun sunna ta manzon Allah ko kuma Islamic studies. Ya ce aljanna zaɓe na ne. Kuma wallahi gaskiyan shi. Ya tilasta mani, na ɗauko kayana gaba ɗaya na ce ba zan kuma university ba. Tunda na bar karatu, ina samun B, B minus a anatomy. To kuma ba ka yi pass ba sai kana samun B plus da B. Kaga kenan ashe na faɗi jarabawa. Ban damu ba, na ba ni karatu. To, in boko ne, ku zo ku nemi shawara daga gare ni in kana science, ka mai da hankalinka. Amma yanzu watakila science ɗin kamar su engineering, su architecture, watakila yana da sauƙi, ban sani ba, ba irin lokacinmu ne ba. Amma wallahi ba ka haɗa addinin musulunci, fahimtar addinin musulunci, tafsiri da sunna da aikin likita, don saboda aikin likita sai ka gani daki-daki ne, sai ka bi diddige. Ba kullum za ka ji ne ba ka ce a ƙarya ake maka.
Wallahi sai ka gani da ido kuma sai ka aikata. To haka addinin Musulunci yake. Na ji daɗin abin da ya ce, don saboda ga littafi. Wannan littafin ɗan Ɗahiru Bauchi ne, Dr. Hadi Tahir Usman Bauchi. Ya yi PhD a kan a 1995, shekara 31 da suka huce, a Glasgow. Shaida ya aiko ma wannan littafin daga wani ɗan uwansa ko ɗansa ne, ni dai ban sani ba. Lokacin da ke sallar Juma'a, yaron ya zo sallar Juma'a tare da ni. Da ya gama sai ya zo ya bi ni ko ofis ne, sai ya ce gashi an ce in kawo maka wannan littafin. Ya ce insha Allahu za ku haɗu. Shi ɗan Tijjaniya ne, uban shi ɗan Tijjaniya ne, ni ya san ba ɗan Tijjaniya ne ba. To magana da kai Profesa ta tabbata kafin lokaci, kafin wannan magana. Da na san inda ina da hoton ubansa, wallahi na rasa inda na aje shi. Yana cikin littattafan nan nawa na baya, nan na aje shi. Amma na taɓa gwada muku shi a cikin Twitter, a cikin Facebook. Ɗahiru Bauchi, Allah ji kansa, ni zan mashi shafa'a ranar tashin kiyama, ba ɗan Tijjaniya ba. Ba wa ɗan Tijjaniya wani zai ma Ɗahiru Bauchi shafa'a sai ni wallahi. Don saboda mi? Ya goyi bayana lokacin da na fito neman shugaban ƙasa 2006. Ya aiko babban malaminsa, babban almajirinsa na Kaduna, ku je ku nemi kowane ne shi. Ya ce malam ya ji daɗi, ya yi maka addu'a. Ya ce wallahi in dai aka sa sunana a shugabanci, ya ce wallahi ni ba zan fita in yi kamfen ba, Tijjaniya za su mani. Wannan asiri ne na gaya maku. Daga ni sai Allah, sai shi malamin, sai INEC, sai Kiristoci. Ina 'yan Izala suke? Sun ce 'yan Izala a Kaduna ba su sani ba, ƙarya suke yi wallahi. Sun ce ba su sani ba, ƙarya suke yi. To kamar yadda ya ce, abin da ya ce ya tabbata, babu gaba. Ɗahiru Bauchi uba, ɗan shi Dr. Hadi sun so ni. A kan me? Addinin Musulunci. Ɗan ya fara sani na. Na tsammani da ya kawo min littafin, na tsammani bai daɗe ba sai aka ce man ya rasu. Hankali na ya tashi. Na so in je gidan Ɗahiru Bauchi in mashi ta'aziyya, sai na ji tsoro. Tsoron me na ji? Aka ce yana da 'yan mata masu kyau. Idan na je na yi ta'aziyya, shi wannan wanda ya aiko ya ganni, kaga kenan na yi ta'aliki da Ɗahiru Bauchi. Ni ba ni sha'awar mata. Shi wannan wanda ya aiko ɗin zai yi ba da shawara in auri ɗiyar malam, in ce ba zan aure ta ba. Wallahi da saboda ba ni son kishiya, ba ni son aure biyu. Shi yasa nake zuwa gidan Ɗahiru Bauchi. Na san shi. Kuma abin mamaki zan gaya muku, lokacin da nake zuwa aikin hajji a kan asibiti, muna shi kullu ko wato da yawa a ƙasar, ina gamuwa da Ɗahiru Bauchi shiga sallar la'asar ta ƙofa ta yamma, ta arewa. Ina gamuwa da shi, dogo siriri, lokacin da bai da ƙiba. Da yawa za mu sallar la'asar, muna shiga sallar la'asar tare da shi. Muke nan mala'ikun asuba sun haɗu da mala'ikun al'asar. To wanda duk sirri ne na Allah. Wata daraja ce ya ba mu da ni da Ɗahiru Bauchi. To kowa ya tashi nemi aljannarsa. Na ce zan mashi shafa'a da saboda ya so in yi shugabanci, kuma tabbata da na shugabanci wallahi yanzu babu Izala, babu Tijjaniya. Ni da kaɗai zan iya wannan abu. Ba wani wanda zai iya muku wannan abu, don saboda kowa yana da kashi a tsoliyar shi, wari take yi. To ƴan uwana musulmi, abin da Professor Makari ya ce gaskiya ne, ba ruwanka da kowa, ka tashi ka nemi ilimi. Amma ka nemi duniya. Ni yanzu ko fita ba ni sai sau ɗaya a mako. Ka nemi duniya yadda za ka rayu. Ka zama ba ruwanka da kowa. To wannan shine zan baku Abin da Professor Makari ce gaskiya ne, ku tashi ku nemi ilimi, ba ruwanku da kowa, ba ruwanku da kowa, babu wani malami in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma abin da ya ce jahilai ne duk masallacin Makka da Madina, ka duk duniya ba inda ake sallah akan gaskiya, ba inda ake sallah akan gaskiya. Idan na ce ƙarya nake yi ba gaskiya ne ba, ga littattafan, ku je ku ɗauko wannan littafin Muhalla, ku je ku zo ga shi abin da fiqh sunna, ku je ga ilamul abin ilamul muwaqqi'ina, ku je ga Zadul Ma'ad, ku je ga Sailul Jarrar, ku je ga Nailal Awtar, ku je ga Tabaqatul Kabir, ku je ga tafsirin Shankiti, nan ga Mawafiqa, can ga Irabul Qur'an, can ga Sahihi Muslim Asqalani, nan ga Majmu'ul Fatawa, ko nan kuma ga sunan iri-iri. To nan ga Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah, ga fiqh sunna. To wannan kwamfuta ina akwai littafai 1400 da wani abu, duk wani sitta sunan guda shida ɗin nan duk ina da littafan da shuruhu nasu. Ina da shuruhu na Muwaɗɗa Imam Maliki guda bakwai. Sai ku ce wai ba san sunna ba. Wanda ya fita, wanda ya isa ya zo ya yi abin da Umar ibn Khattab ya yi, ya je masallaci, ya je ɗakin Ka'aba ya ƙi yin sallah. Na ƙi sallah a ɗakin Ka'aba don saboda na ga bid'a. But ni ba yaro ne ba. Assalamu alaikum.